Tana cikin wahala ga Ladi 'yar talla. Cikin wahala ga Ladi 'yar talla. Lamarin tana ban tausayi tamkar na yau kwalla. Burinta bai wuce ta ilimi ta buge wajen talla.
Ladiyo, ya kika dawo min da gyaɗa guda biyar?
Kaka, wallahi yunwa nake ji, kuma na yi yawo ban samu mai siya ba.
Ko, kin yawo kin yawo ki samu mai saye ba, yunwa kike ji ko? To, uban wa nike neman wa kuɗin? Ba ke nike neman wa kuɗin ba? Eh? To bari ki ji in gaya miki. Wallahi in kika sake dawo min da gyaɗa gida, wallahi tallahi sai na naɗa miki duka. Ta baki je ki ɗau abincin ki ci. Ce ba ita nake neman wa kuɗin ba. Za ta ce min wani yunwa take ji, ta kasa zagawa. Ba za ki ɗauko abincin ba dai? A'a. Zauna nan ki ci.
Amma kin san cewa dai da kika tafi tallan nan kin taɓa taɓan abubuwa da hannunki, ki je ki wanke kafin ki ci abinci.
Yunwa nake ji.
Yi haƙuri, ki je ki wanke hannunki, kar ki ci da datti.
Maza ki ci, ki ɗaukan min tallan tumatirin nan. Har ki dawo min da ko ƙwaya ɗaya. Kin san tumatirin an aje shi lagubewa yake yi.
Ladi, me yake a cikin zaure da cikin gida ba? Eh?
Ni tsoron kaka nake, kuma ga shi tumatir na je an ce ya yi kaɗan kaɗan ba za a siya ba. Kuma ni in na shiga faɗa za ta yi.
Wannan kullum ne suka ce ya yi tsada? Nawa wata ce ki sayar? Ko goma goma in ma su ma dai in banda dai yan son banza. Ai yayi goma goma. Na laifi goma goma wannan. To dan jakar ubansa a 50 50, ai biyar biyar za a ba su? Nawa kika cinikin, nawa kika?
20 ne, kuma sai ta mun buhu.
Ina 20 ɗin take? To ɗauki ɗauki, tashi mu je, zo mu je, ni sai in mata magana. Go. Wannan fa ta yi ƙoƙari. Kin san ka.
Kan rufe mun baki. Ta yi ƙoƙari na ne. Kana nufin ka dawo da ita kar ta sai mun da tumatir in aje shi a gida ya zagonye? To yanzu ne kake so a yi?
Kan in ko za a yi ko dai a karya farashi ko a ɗan ƙaƙƙara ca suka yi tsada ai.
A karya farashi.
Ko a ɗan
Ko kwandala a naira 10 10 ba zan rage ba. Idan ka hana ta ta je ta siyar mu, maza je ka siyar mu ka dawo min da kuɗi na, je ka. Ladiyo, ki gama ki fita da kunun nan.
Ke ki sha a hankali. A ta hannu baka hannu ƙwarya, ai sai ki ƙware.
Ka sha hankali kar ta kware. Oh, so kike ka a fitan min da kunun nawa? Har sai na jama'a ya kare sannan nawa zai je? Ki duba ki ga kunun nan fa da ne, duba ki gani fa. Duba ki gani fa. So kike yin yi asararsa. Sai kowa ya gama sai da nashi sannan za ta kai nawa. Eh, to me kika sani? Ai ki san komai ba tunda ba ku iya neman kuɗi ba. Sai.
Sai dai a nema a baku ku ci ku kwanta ku yi bacci ko? Ajiye nan in kin dawo kyasha. So ake dai in yi asara kuma ba zan asara ba. Kama! Kama ni in dora miki. Ladiyo, ba ta rai kike yi yau? To ko kuka zaki ko kukan jini zaki sai kin je kin sayo min da kunun nan. Karan dora miki a bisa kanki kama. Ungo. Ungo. Kar ki baran min da kunu. Kar ki baran min da kunu Ladiyo. Ungo. Maza. Tafi.
To ka ji dai abin da yake gaya.
Malam Tanko, mu kasa kasa da muryanka, kaga wa'ancan mutanen ba na so su ji me muke faɗi.
Kuma ka ga fa ka zo da magana. Don yanzu magana ma ka yi ka tofa ta a rami ta fito. To yanzu abin da nake so da kai, kar ka samu damuwa. Za a kawo mana su. Ka fahimta ko? To amma inda rigimar take shine, ai za su fito tallan tuwon dare. Kaga idan suka gama tallan tuwon dare suka tashi za su koma gida. To za su biyo ta shago. Suna biyowa ta shago. Kaga shi kenan.
Wai Ladi, me yasa ba ta girma ne?
Ka ji ka da wani zance. Ladin ce ba ta girma? Yarinyar da ta fi 14? Sai dai matsalar Ladi ita ba za ta yadda ba ne. Ba za ta yadda ba domin ni ma na yi iya bakin ƙoƙari na yarinyar nan. In yi mata juye amma yarinyar nan fafur take ƙasa ƙasa ta ƙi. Na ce to in ta san wata ba ta san wata ba. Sai na canja salo. Eh, na ce to bari in yaudari yarinyar nan da kuɗi. Amma yarinyar nan ta yi tsalle ta dire ta ce la musalla ala allan fafur yarinyar nan ta ƙi. Ka fahimta ko? To abin da nake so da kai. Yanzu Ladin kake so ko kula tala ko kuma laran?
Ai ni dai na fi son Larai.
Allah ko?
Eh, a kawo laran wannan talan ka ƙyale ta.
To yanzu abin da za a yi.
Ina jin ka.
Ni na ɗauki tala.
To.
Eh, sai in ɗau talar.
To.
Ko?
Ha?
Ai yayi ko?
To. To. Eh.
Eh, dima dima haka. Me ɗan garin jiki ko?
Wane mutum?
Yaron.
Me yake faruwa a area nan ne da 'yan matan lungunan nan ne? Ba ni labari in sha.
Nura shegen wayo ne da kai. Duk 'yan matan anguwan nan wace ce baka juyewa ba in ban da mace uku?
Kai! Yanzu abokaina duk 'yan matan nan na karkaran nan ba wadda kun ji kun ji kun ji kwaɗan jujjuya kun juye ba. Dan Allah a ji tsoron Allah, ya kamata a gyara hali, a ji tsoron Allah.
Kai da Allah gafara can. Dan mu muna yin harkar tamu a buɗe, sa kake ba mu san abin da kake ciki ba ne. Ka manta lokacin da ka aikata.
Rufe wannan babu a canza wani.
Ya baka bari ya faɗa ba. Kaga zai tona ma asiri ko? Wato kai mutumin kirki.
Yo, to me kake nufi? To a tona mana.
A idan kana son a fasa kwai sai a fasa, kowa ya san halin da yake cikinsa.
To a fasa mana, a fasa. Wata wa za ta shafa, a fasa wallahi a fasa.
Kai. Amma fa ni fa yarinyar nan Ladi fa tana burge ni wallahi.
Haba. Ladi ai yarinya ce mai kyau, amma sai wayan tsiya. Amma ka bari, in dai tana fitowa talla, wata ran sai dai ka ji kif.
To. Yawwa. Kin ga ai kun ya daidai ko?
Ni gaskiya a'a. Abin da nake so na gaya maka shi ne. A gaskiya ni na gaji. Na gaji 800 ɗin nan. Juyi a kowane lokaci 800, to wallahi ba zan iya ba. In dai haka zaka ci gaba da bani, gaskiya zan daina zuwa.
Ki kwantar da hankalinki. Ni yanzu da kike gani na ko yanzu shikenan, yanzu nawa kike so a rinka baki?
Ai kai ya kamata a ce ka cancanta ka san me zaka dinga bani saboda irin ƙoƙarin da nake maka.
To shikenan, yanzu yanda za a yi, jiki gida. Zan neme ki. Ba komi. Eh, bakin ki kanin kafan ki, bakin ki linzami.
Za ka ƙara farashi.
Ba komi a Aha.
Ka tabbata? In ba haka ba zan daina zuwa.
Kai, inna lillahi.
Kuma kai asara dan ba ni ba.
Allah sauƙi.
Shikenan.
Ai duk abin da kike so an yi an gama.
Wani yarinya banza ba ko ruwa idanunta. Ido aka kafe. Ka zo ta suna ma asiri.
Ban 20 ɗita.
Wata ahirin kuma bayan wadda na baki?
20 ɗin da nake binki.
Kin manta lokacin da yaron na ya zo siyan dambu na baki 20 ɗinki?
Ba dambu ba, ko ɗan wake ya siya sakin biya ni kuɗi na ɗari.
To wallahi ban ga wanda ya isa ya sa ni in baki wata ihirin ba bayan wadda na baki.
Ke dakata. Dakata. So kike ki karya ta? Ai wallahi tallahi ne raba mu da ke a nan gurin sai Allah, sai fa kin ba da ahiran ɗin nan.
Wai wani kuɗi za ta baki bayan ta riga ta baki canjin ki naira 20?
Ke da Allah ya mana shiru da ke mana baki ba da ke nake ba, da ke nake magana sai kin bani kuɗi na.
Ba haka ba ne ba, Ladi? Ke ba fa tsoron ba ki ƙyale ni in yi kuli kulin kubra da wannan.
Ke, kai, ke, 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 me yake faruwa ne haka?
Ya zai ba.
Kuke taya gaga? Menene?
20 nake binta.
20?
Sannan na ce ta bani ta hana ni.
Ke yanzu ke saboda naira 20 ɗin kuke hayaniya?
To ba hakki na ba ne? Ai dole ni faɗa ko ma menene?
To ke ga naira 20 ba ta. A'a.
Ba ta bani.
To me haka?
Ehe.
Gashi ba ta kan ƙara ji. Haba, ana tare muna jin daɗin zaman ku a majalisar nan.
Gashi nan gayyar tsiya.
Eh. Eh.
Ai kwa ke ce tsiyar.
Gayyar tsiya.
Na ci bari fa.
Ai ke ce gayyar tsiyar.
Na ci bari fa. To, ni na tafi.
Mu dai kin san ƙarya kike ki ce mana gayyar tsiya wallahi.
Ha?
Ba dai an biya ni ba.
Kai, ba kwa ji ko?
Je ka.
To, shikenan.
Tunda dai an biya ni, ai magana ta ƙare. Da ba a bani ba, da sai na nuna miki wallahi ke ƙaramar iska ce a gurin nan.
Da Allah can. Da Allah ƙyale ta.
Aikin kenan masifa kullum. Naira 20.
Ke kuma dalla malama yawa mutane.
Ke kuma ai za ki yadda ni ga.
Alaikum.
Da aka yi.
Na same ta. Ladi.
Ka sami ta.
Na samu Ladi.
Sintiri.
Eh.
Kaga wannan karan idan har komai ya tafi daidai?
Ta izini.
Kai shirinka.
Na'am.
Yau ko ana kira ka iroyi dan kira ka haka ne? Ni ma mai unguwa ne.
Allah ya taimake ka. Allah sa.
Ko ka manta ne?
Allah sa a gama lafiya.
Tashi mana kuma ka je mata ka tsaya sai ku tawo kaka kaga iro. Kar ka bari mutane su gani. Yawwa. Shigo. Wai. Wai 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 wai.
Ke ga su Ladi sun sai da kayan su amma ke ki tsaya kina wahala.
Wallahi tallahi ni ban ma san me kakata za ta min na koma gida ba. Saboda tun da nake a rayuwata ban taɓa yin kwantai kamar na yau. Kuma kai ka san halin kakata dai a ƙauyen.
To ai laifin ki ne. Laifin ki ne. Yanzu ga baki an yi daga Lagos. Gobe za su koma. Da kin ce da yanzu a juya miki a baki kuɗin ki masu nauyi. Ki tafi.
Ka tabbata za su siya abinci?
Ba matsala, ina nuna miki annabi kina rufe idanu ba a kuma kura. Allah ya taimake ka gama lafiya.
Yawwa.
Ga ta an tashi kuma.
Ina sintiri. Kama mata mana, kama mata miyan nan. Hankali. Ita ce ka riƙe mata miya, kai da ka.
A hankali kuma miyar ta zube.
Eh. Ita ba ta sa. To matsa mata mana kai ka zo nan.
Ina kwanon da za a zuba?
Eh. Eh.
Zauna mana.
Dan matsa can gurin.
Zauna, zauna, zauna.
Dawo da yau.
Zauna.
Sana. Ina sintiri. Ɗan jira mu waje in mun gama ciniki.
An gama ranka ne.
Eh, za a yi maka magana.
An gama ranka.
Iro?
Jira mana, haba ke.
Iro?
Ke. Ki tsaya mana ki ji.
Iro? Ya ka rufe ƙofa kuma?
Ke. Kinga. Zo daga nan, zo daga nan. Dan zauna mana. Zauna ki ji.
A'a, a ina za a juye tuwon?
Gaba ɗaya za a sayi ai. Da nawa ne gaba ɗaya? Zauna, zauna.
1,550.
Yau, kike ta wahala? Tuwon mene? Kin haɗa fuska a cin tuwon kai. Kai kai kai. Maƙocinku telan nan, ina maki magana.
Na?
Na ce maƙocinku telan nan yana nan kuwa? Eh, kin san ran nan muka je aka ce da shi mai unguwa ne ya zo unguwan nan. Tunda kin ce 1500 ne ko? To na nawa ne?
3000 ne nan ai.
To ki riki haka nake ni. Kin ji ko? Dan matso ka, matso. Matso mana.
Wannan
Allah yariya ya ba kai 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 kake mun haka mana. Kake mun haka.
Wallahi kar ka matso mu kusa, in ka matso kusa zan ma ihu.
Ki tsaya mana. Ko lalata ce yarinya. Za ta tona mana asiri. Da haka mu haba yiwu da uwaka. Na ce uwaka. Ka san abin da asiri muke yi. Ka ga za ta fi da kuɗin 3000 gaba ɗaya. Ka je ka kamun mai kuro-kuro? Ha! Za a canza wata yaushe. Ɗauki wannan kayan fita da shi. Wannan yarinya akwai lalatacce yarinya. 3000 na sun tafi, asiri kuma ya so ya tono. Na ƙara rufe mana asiri. Iro sun tiri! Iro sun tiri! Iro sun tiri!
Ke, jiya me ya faru da kika dawo daga talla na ji Gwaggo tana buɗa?
Babu komai, ciniki na yi ne, saboda na sai da tuwo na gaba ɗaya ban dawo mata da ko ɗaya.
Ai ba yau kika fara dawowa daga talla ki siyar ba, amma ban taɓa jin ta yi buɗa ba sai jiya. Ki gaya min gaskiya, idan kuma ba haka ba to zan fita hanyar ki gaba ki ɗayan tattara ki in watsar da ke kin ƙyale ki da ke da kakar taki.
Wani ne ya siye tuwon gaba ɗaya, shine sai ya ninka kuɗin har 3000 ya bani. Shi yasa inna kaka take ta murna.
Wannan ɗan kina nufin juye aka yi miki? Maza sun fara miki juye, wato shi kenan ke ma kin shiga cikin lalatattun 'yan talla ko? An miki juye.
A'a wallahi Allah Umma, ba abin da ya faru tsakaninmu. Ya dai nemi ya lalata da ni shine sai na kurma ihu sai ya tura ni ya gudu.
Kina nufin har ɗakin maza kika fara zuwa? Ɗakin namiji?
A'a wallahi tallahi ban sai da ko guda ɗaya ba ne, kuma ina jin tsoron in na dawo kaka za ta yi min faɗa. Shine sai wani Iro sai ya ce.
Ladidi, wai ne kuke yi ne?
Gaya min gaskiya, ki rantse mini babu abin da kika aikata jiya.
Na rantse da girman Allah bai taɓa ni ba, bai mun komai ba wallahi, kuma ban taɓa komai ba wallahi Allah.
Salamu alaikum. Daman na zo ne akan maganar Ladi ne. Kin ga mijina shine headmaster ɗin makarantar birni. Ladi tana son karatu sosai. Da za ku amince ma Ladi ne da na ji daɗi.
Da kun san irin halayyar da 'yan talla suke faɗawa a ciki, da ba za ku ɗaura wa Ladi tiran talla ba gaskiya. Ni dai yanzu so nake ki rarrashi Gwaggo.
To, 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 menene kuma ya faru? Menene? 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 Da ban kwana ba kya ganni har kika shigo min gidana? Har kike ce da ni ina kwana, na ki ansa kwana. Me kika zo yi nan gidan? To duk abin da kike faɗa ina ji akan kunne na. Kin ce Ladi sai dai ta bar talla, to ba za ta bar talla ba, yanzu ta fara. Ta tafi makaranta, to ba za ta je makarantar ba. Kuma ko ubanta bai isa ya sa ta tafi makaranta ba, bare ke kika ɗebo zane biya biya kika taho kina so ki haɗa min wuta a gida ko? Eh? To makarantar Allah ma ban batta ta yi ba, tallan nan ita za ta yi. Maza, fitan min daga gida. Fita! Gari na wayewa kun sa kafa kun bin gidaje. Fitan min daga gida.
Sai an jima.
Fita!
Ki yi haƙuri, kin ji, ki gaida gida, na gode.
Wataƙila ma sata aka taho, aka fake da wannan. Haka kullum? Haka kawai, kawai mata ba ku da aikin yi sai bin gidaje kuna haɗa wuta. Ke kuma da kike cewa da ta zo tana gaya miki nawa kika tara, kwano nawa kika ajiye. Nawa kika ajiye? Wannan tallar ita ce rufin asiri.
Yaya, dama na zo in gaishe ki na kwana biyu ban zo na gaishe ki.
Kin kyauta Amina. Ina jin daɗin yadda kike zuwa gidan nan kina ɗebe min kewa. Kuma mu yi hirar zumunci. Ya mutan gidan ƙalau?
Lafiya lau wallahi, mama ma ta ce in gaishe ki.
Eh, ai yawwa Allah didi ko kefa. Yawwa yau kan an sayan min da kaya alhamdulillah. Taho taho eh kirki taho taho.
Yaya, me kaka take ma buɗe haka?
In kika ji Gwaggo tana irin wannan ruɗar, ina jin wannan ƴar ce ta dawo daga talla kuma ta siyar tas ta kawo mata kuɗin. Shine za ki ji tana ta shewa kamar yarinya ƙarama.
Ni ko wannan talla na ci min tuwo a ƙwarya. Yaya, Allah ya rufa muku asiri ku daina yin ta daina wannan talla.
Ke ma kenan da kike daga nesa. Ni da nake gidan nan kullum komai yake faruwa akan idona. Ni na san irin baƙin cikin da nake haɗiya akan wannan ƴar. Ina roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana ƙarshen wannan tallan da take yi kullum a kwararo. Babu makaranta ko na sallah yanzu sai na yi da gaske nake samun lokaci ina koya mata. Gero kike gyara?
Eh, wai dan gyara mana nake wai in dan samu ke mana kunu ko?
Yawwa, sai a yi. Dama wata magana ce take tafe da ni wajen ki. Amma gani na yi yanzu shekara ta 15 kenan a gidan nan. Kuma tsawon wannan lokacin duk maganar da kika faɗa da duk abin da kika shimfiɗa ban taɓa ƙetarawa ban kuma taɓa yin musu akan abin da kika ce ba.
Haka ne.
To amma gani na yi yanzu akan wannan 'yar lokaci ya yi da ya kamata mu zauna mu tattauna ko Allah zai sa a ɗauki shawarar da na zo da ita.
A janye. To bari ki ji in gaya miki. Wane suna ne ake ce mata?
Dama gani na yi Gwaggo yawan tallan nan da take yi kullum tana kan hanya dare da rana tana yawo da tire a ka, kuma ba ta samun zuwa makaranta ko 'yan Muhammadiyyar nan ba abin da ta sani. Gashi ta kawo Munzali, shine na ce ko za a janye tallan da take yi, in ya so ko a ƙofar gida ne nan sai ta dinga yin wani abun maimakon zaman haka.
Don ta samu ta ɗan ringa zuwa makaranta ko da sau ɗaya ne. Kuma kin ga yanzu a garin nan Gwaggo baki ji sunan da ake gaya mata ba.
Yo, wani suna ne aka gaya mata? Ladi ya talla? To, kin fi so a ce a rinka ce mata Ladi barauniya?
Gwaggo, ba haka nake nufi ba, ina dai nufin dai tunda ta kawo munzali yanzu. Tun tana iya kare kanta akan wani abin da taimakon addu'ar da muke mata. Akwai abin da ba za ta iya ba yanzu tunda ta girma. A dai duba Gwaggo, a yi haƙuri a janye maganar tallan nan.
To bari ki ji in gaya miki, ko ubanta bai isa ya hana ni in sa Ladi talla ba, talla yanzu ta fara. In kika ga Ladi ba ta yi talla ba, aure ta yi. Kuma tallan nan ma da nike sa ta, ai ni kuɗin ɗaki, kuɗin kayan ɗaki nike tara mata, nike haɗa mata. Yanzu a ɗakin ki me kika aje mata? Yanzu ba ga irin shi ba, ai a cikin kuɗin tallan ne aka siyo gero, yanzu zaki mana kunu. Eh? Wata na fuskance ki. So kike idan ta yi aure in ji kunya a garin nan, ko ba zan ji ba. Je ki ya ishe ni. Idan ke baki san abin da kike yi ba, ni na san abin da muke yi. Ba za ki sa garin nan a rinka zagi na ba har a turmi. Wallahi ba ki isa ba. Talla yanzu ta fara.
Amina, ba ƙaramin daɗi na ji ba da kika zo, saboda ina cikin wani hali.
Wallahi tun da na zo yaya na tabbatar da kina cikin wani yanayi.
Ai damuwa ma ba kaɗan ba, wadda dama dai kin riga kin san halin da ake ciki. To amma babban matsalar da take damuna shine akan wannan ɗan. Kina kallo kullum yarinyar nan ita ke nan yawo da tire aka, babu safiya, babu rana, babu magariba ma ɗaukan talla take yi. Babu arabi, babu boko, a ce rayuwa za ta yiwu a haka kuwa? Yarinya ta kai munzalin da za a kai ta ɗaki. Wannan abu shi yake damuna, dama da baki zo ba ma zan aika a kira ki.
Yaya, akwai wata mata da na ji labarin tana kai yara aiki birni. Wata mata ma ta tura ‘yarta kulu wai ana ba ta 8,000 ko 10,000.
To, ita ma yanzu wannan ƴar in aka kai ta za a iya ba ta 8,000 ɗin a wata?
In Allah ya yarda, in ma ta dace har 10,000 a bata. Kin ga in jinin su ma ya haɗu sai su sa ta karatu.
Alhamdulillah, Allah ya sa mafita ce ta zo mana. To kin san abin da za mu yi yanzu? Yanzu tashi zaki ki tafi wurin kaka, ina ji dan gyangyaɗi take yi, ki je ki sallama. Ki gaya mata takanas gurin ta kika zo. Kin samo wannan ƴar aiki a birni kuma ana samun wajen 10,000 ma. Shine kika zo ki gaya mata, in Allah ya taimake mu ta amince. Ba huta, ita ma ta huta da yawo da tire aka. Ki maza ki je ki gaya mata.
Kaka, wallahi na yarda da matan da take kai yaran nan aiki. Dan akwai yarinyar da ta kai har kayan ɗaki su suka yi mata da za ta yi aure.
Hada kayan ɗaki fa kika ce, ba fa su suka haife ta ba.
Kaka, to ina ruwan kuɗi? Ai su abin da za su kashe bai fi kuɗin cefanensu na sati guda ba. Kuma ɗinki akai-akai daga ita har iyayenta.
Kina nufin uwa da uba har da kakanni?
Ƙwarai.
Ai wallahi ta ji. 10,000 a wata? To duk tallar da take ma ba ma aje 10,000. Bari ta dawo. Zan gaya mata ta bi ki, ki kai ta.
To shi kenan kaka, bari na je na gaya ma yayar tawa yadda muka yi da ke, domin da ke kawai na fara magana.
Yawwa, to ni magana da kika yi da ni, ko ubanta bai isa ya hana ta tafi wani wajen wannan aikin.
Idan kina son za ki iya shiga ki kwance. Kai in ta kama ma aiki ya rikice miki, sai ki iya kwana a cikin gida. In ya so da yamma sai ki tashi ki share ki, ki wanke wanken ki na yamma ko?
To Hajiya, na gode ƙwarai da sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Sai dai ba na son shishshigi a cikin gidan nan. Ma'ana ina nufin Kar ki tsallake ɗakin da na nuna miki. Saboda ni ina da sassauci. Amma fa idan ka rena ni, ba ni da sassauci ko ƙanƙani.
To Hajiya, insha Allahu za ki same ni kamar yadda kike so, kuma in Allah ya yarda ba zan taɓa saɓa wa umarninki ba.
Shi kenan, ya fiye miki duk.
Ban taɓa cin abinci irin wannan ba, wallahi. Yanzu yaushe rabona da nama? Kowane iri ne ma, balle cinyar kaza.
Ki ci a hankali, ba wani ne zai ƙwace ba. Naki ne ke kaɗai, kuma cin abinci a natse shi yake sa a ƙoshi. Ke ce Ladin da kika canji Harira?
Na yi.
Lafiya.
Ni ɗan gidan ne, sunana Wale.
Oh.
Ina karatu a Sardauna College.
Na yi.
Lafiya. Ya sunan? Wace ce ke?
Ni sabuwar 'yar aikin da aka kawo ce gidan.
Oh, ke kika canji Harira? Harira ta yi aure lokacin ina campus. Harira mutuniyata ce sosai kuma muna da kyakkyawar alaƙa da ita. Na yi farin cikin ganin ki kuma na yi murna ƙwarai da zuwanki. Sannu da gida, muna gaisa da sabuwar 'yar aiki. Ladi tana mun bayani, ita ce sabuwar 'yar aikin gida.
Gaskiya ne.
To, za ku iya gaya mana adadin raka'o'in da suke cikin sallar da ake yau da gobe? Yawa. A raka'o'in sallar asuba guda nawa ne?
Biyu.
Yawa, guda biyu ba? To na azahar fa guda nawa ne?
Huɗu.
Guda huɗu ba? Yawa. Sannan kuma na magariba guda nawa ne?
Uku.
Yawa, barka da yamma. Ya gidan yara. Ina za ki je kuma?
Zan je na kai wa almajiri.
To.
Kamar yadda muka saba, idan mun yi karatun nan mukan ɗan yi faɗakarwa. Yau faɗakarwar da za mu yi a kai, za mu yi ta ne akan abin da ya shafi ilimi. Domin ilimi shine ginshiƙin mutum ga baki ɗayansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki na cewa laqad karramna bani adama alal alamin. Malamai suka ce Allah ya ce haƙiƙa mun fifita ɗan adam akan kowace halitta. To sai malamai suka fahimta cewa da ilimi ne wannan fifiko. A dukkanin ta'ada da muka sani irin ta mutum sun yi tarayya da mutum tare da dabbobi a cikin wannan halitta. Wata dabba tana da haƙuri, wani mutum yana da haƙuri. Wata dabba tana da faɗa, wani mutum yana da faɗa. Wata dabba tana da juriya, wani mutum yana da juriya. Amma inda aka samu bambanci, ilimi ne ba su da shi. Allah bai ba su ilimi ba, su mu ya bawa.
Wai a ke ba kya karatu ne? Ba kya makaranta ko ne?
A'a, ni ban ma taɓa yin karatu ba.
Ba ki taɓa karatu ba? To me yasa ke ba za ki ringa zama kuna yin karatu nan da malam ba? Ai ba za a zauna haka a ce babu karatu ba. Kuma a ce ba a taɓa yin a makaranta ba? To bari zan yi wa malam magana. Ya kamata ki fara karatu da shi. Idan akwai wani littattafai da ya kamata a siya, zan ba shi kuɗi ya siyo. Ai ba ta yadda za a ce an zauna babu ilimi. In ma baki na boko ba, ya kamata ki na addini. Kuma ina aka taɓa bauta Allah ba a san Allah ba? Sai an karanta an san Allah sannan ake bautawa Allah. Don haka rashin ilimi ba abu ne wanda ya cancanci da ke ba. Zan faɗa wa malam kuma kan ƙara zuwa lokacin karatu in ganki ba ki zaune a nan wurin karatu.
To.
Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce,
Sallallahu alaihi wasallam.
da zan umarci wani ya yi wa wani sujjada, to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada, saboda girman haƙƙinsa da yake a kanta.
To Allah gafarta malam. Me haƙƙin miji kuma akan matarsa?
Mace tana da haƙƙi akan namiji kamar inda namiji yake da haƙƙi akan mace. Haƙƙin namiji da yake kan matarsa, wajibinsa ya ciyar da ita, ya ilmantar da ita, ya ba ta tufafi, ya ba ta wajen zama, ya ba ta maganinta. Amma sharaɗi, kar yi mata sutura sai shi in yayi, kar i ciyar da ita sai shi in ya ci. Saɓanin yanzu da wataƙila mijin ne ga shi na jin yunwa sai ya ɗauka ya ba matar shi ya haƙura. Sannan kuma haƙƙinsa ne a kanta ya kula da 'ya'yanta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'iyatun wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku wayanda aka bawa kiwo ne, kuma kowa sai an ajiye shi an tambaye shi abin kiwo, ya i kula da wannan abin kiwo. Saboda ka wajibin namiji i kula da kiwon matarsa da iyalinsa, wajibin mace ta kula da kiwon mijinta, ta kula da kiwon 'ya'yanta. Sannan kuma abin da nake so in sake jin hankali a kansa, mata su sani ba su da sutura da ta wuce addinin musulunci, ba su da wani gata da wuce na addinin musulunci. A da da farko mace abin da aka ɗauke ta kamar haja aka ɗauke ta, abin da aka ɗauke ta kamar wani ƙoƙon ruwa ne sanda kake buƙata ka sha kawai ka ajiye. Kafin zuwa musulunci nake nufi, ake kama su a kashe su saboda gudun talauci. Kafin zuwa musulunci ake tattara su a cikin kayan gado, ‘ya'ya su gada, ƙarni su gada, yayye su gada. Amma zuwan addinin musulunci suka samu gata, sai addinin musulunci sai musu sutura. Suna da gado kamar yadda kowane namiji yake da gado, ‘ya'ya ne su kamar yadda kowane namiji yake ɗa ne shi, za su shiga aljanna kamar yadda kowane namiji zai shiga, suna da ‘yanci kamar yadda kowane namiji yake da ‘yanci.
Sannan kuma aka ba su dama a kulle su a cikin gida, a tufasar da su, kan wani igan su, kan wani igan tsiraicin su, kar kuma su je su nemi abin da za su ciyo da kansu. Ina haƙƙin abin da za su ci na wajen miji. Mace mijinta yana da haƙƙi a kanta fiye da haƙƙin da yake kan uwarta, fiye da haƙƙin kan da yake kan ubanta, fiye da haƙƙin da yake kan kowa ma nata.